Wasu rahotannin hasashe sun bayyana cewa rundunar dakarun sojin Amurka ta musamman Navy SEAL za ta aiwatar da waɗansu matakai a yankin China sakamakon takaddama akan mallakar yankin Taiwan, wanda aka bayyana cewa akwai yiwuwar rundunar ta kai waɗansu jerin hare-hare a gurin makaman nukiliyar ƙasar Koriya ta Arewa. Daga China, fadar mulki ta Beijing ta gargaɗi Washington akan ƙaruwar haraji, wanda ta bayyana cewa al'amarin ba zai zo wa ƙasar Amurka da daɗi ba. Wani babban jami'i a ƙasar Rasha kuma tsohon shugaban ƙasar Dmitry Medvedev ya ayyana aniyar ƙasar na mallakar yankin Greenland, ko da kuwa zai kai ga jefa ƙuri'a ga mazauna yankin. Daga Pakistan, ministan tsaron ƙasar ya tura ƙarfin gargaɗi ga ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana cewa yiwuwar kai hari zuwa ga Ankara ƙasar Turkiyya zai samu babban martani daga hukumomin tsaro, inda ya bayyana cewa ko shugaban Amurka ba zai iya kwatan Netanyahu ba. Daga Iran, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar ta Iran, Abbas Araghchi, ya zargi Amurka da Isra'ila da hannu akan rikidewar zanga-zangar cikin gida zuwa zubar da jini. Idan shirin namu ya tsallaka zuwa ƙasar Japan kuwa, fadar mulki da ke Tokyo ta yi aniyar ɗaukan wasu tsauraran matakai ga masu neman bizar shiga ƙasar daga Isra'ila sakamakon abin da ta kira ƙaruwar ta'azzarar al'amuran jin ƙai a Gaza. Daga Washington a ƙasar Amurka, shugaban ƙasa Trump ya yi kira ga masu zanga-zangar mulki a ƙasar Iran da su jajirce, taimako yana nan zuwa. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin kanin labarai da rahotanni na wannan dare. Mu je cikin rahoton kai tsaye. Waɗansu manyan rahotanni na ikirari da ke yawo a kafafen sada zumunta a biyo bayan ayyukan da ƙasar Amurka ke yunkurin gabatarwa a yankin ƙasar China sakamakon takaddama akan mallakar yankin Taiwan da ƙasar China ta bayyana aniyarta. An bayyana cewa rundunar dakaru ta musamman US Navy SEAL za ta iya aiwatar da waɗansu matakai na tsaro a yankin ƙasar Koriya ta Arewa, wanda aka bayyana cewa ƙasar ta Amurka ta yi ɗaukan waɗansu matakai gurin kai wasu jerin hare-hare a kan makaman nukiliyar ƙasar ta Koriya ta Arewa, in ta yiwu ma da kama shugaban ƙasar na North Korea, ma'ana Koriya ta Arewa, Kim Jong-un, kamar yadda waɗannan bayanai wanda ake ikirari a kansu suka tabbatar. Masu nazarin tsaro a fannin sun bayyana cewa wannan ya kasance hasashe ne kawai ba tare da samun martani ko kuma sanarwa a hukumance daga hukumomin tsaron ƙasa Amurka akan wannan hasashe ba. Hukumomin sun kuma yi gargaɗi cewa irin wannan tunani ka iya rage wa mutane fahimtar al'amarin da ke tattare da barazanar kai hari akan ko kuma samun baraka game da makaman nukiliya a duniya. A cewar masana, duk wani rikici da kan iya shafar yankin North Korea zai iya ƙara kawo faɗaɗar rikici a yankin tekun Pacific da kudancin China. So amma cikin wani sabon rahoto daban, ƙasar China ta aike da gargaɗi ga ƙasar Amurka akan abin da ta ayyana cewa matuƙar ƙasar ta ci gaba da ayyana matakai masu tsauri akan haraji, za ta iya yaba wa aya zaƙinta a ɓangaren. A cewar waɗansu rahotanni wanda jami'an mulki a Beijing suka fitar, an bayyana cewa da ya ƙara yawan haraji a tsakanin ƙasashen biyu, abin da ke nuna tsantsan rikicin da ke gudana a tsakanin manyan ƙasashen guda biyu. Masu nazari game da tattalin arziki sun bayyana cewa wannan gargaɗi yana nufin cewa Beijing za ta iya ɗaukar matakan gaggawa na kariya a kan birnin na Washington matuƙar waɗannan al'amura suka ci gaba da matsawa. Idan rahoton na mai tsallaka Moscow a Rasha kuwa, wani babban jami'in mulki na ƙasar Dmitry Medvedev ya bayyana cewa yankin Greenland zai iya shiga cikin wani al'amari na kaɗa ƙuri'a domin zaɓar kasancewa a ƙarƙashin mulki na ƙasar Rasha. Kalaman na Medvedev sun matuƙar tayar da hayaniya da kuma ƙura a fannin diflomasiyya, ganin yadda ake ganin kasancewar yankin na Greenland a matsayin wani babban al'amari wanda yake da alaƙa da tsaro da kuma wata sanayya a yankin na Arctic. Masu nazari dai a hannu guda sun fassara kalaman na Medvedev a matsayin wani yunkuri na samun ra'ayoyin duniya, yayin da wasu kuma ke alakanta da abin shin ko yunkurin mallakar yankin Greenland ya kasance wani daɗaɗɗen buri ne a ƙasar ta Rasha. Daga Pakistan, ministan harkokin wajen ƙasar ta Pakistan ya fitar da wani gargaɗi ga Isra'ila, inda ya bayyana cewa matuƙar ƙasar ta yi gaggawar kai hari zuwa ƙasar Turkiyya, to rundunonin tsaro za su tarawa ƙasar, inda ya bayyana cewa Firaminista Netanyahu ba zai iya tsira daga abin da ya bayyana ba. A cewar ministan, irin wannan mataki ka iya wuce gargaɗin siyasa, inda ya bayyana cewa dukkanin wani hari akan ƙasar Turkiyya ko kuma babban birnin ƙasar na Ankara zai samu martani daga hukumomin tsaron na ƙasar Turkiyya. A gefe guda kuma, jami'an Turkiyya sun bayyana cewa suna ci gaba da bin matakai na haƙuri da kuma bin laluma, amma sun bayyana cewa matuƙar matsin lambar ta ƙara ƙaruwa, to za a iya ɗaukan matakan da suka dace akan wannan turka-turka. Daga Iran, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar ya zargi ƙasar Amurka da Isra'ila da kasancewa silar faruwar ta'adda da ta gudana a cikin ƙasar. A karan farko, ministan harkokin ƙasashen wajen na Iran Abbas Araghchi ya fito ya soki ƙasar Amurka da Isra'ila kai tsaye, inda ya bayyana cewa abin da ya faru a cikin gidan ƙasar Ba wai zanga-zanga ba ne face tarzoma, wanda ya bayyana waɗannan ƙasashe da ɗaurewa abin da mara masa baya, inda ya bayyana cewa dukkanin abubuwan da suka faru a cikin gida, to wajib laifin abin kai tsaye yana kan Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Araghchi ya ƙara da cewa abubuwan da aka ayyana a matsayin ta da wannan zanga-zangar da ya kira a matsayin babban abin da ya jawo zub da jini a faɗin ƙasa. So amma cikin wasu sabbin rahotanni daga birnin Washington DC a ƙasar Amurka, shugaban ƙasa Trump ya sake aikewa da wani saƙon taya murna da kuma goyon baya ga masu aikata zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Iran, inda ya bayyana cewa Amurka tana ci gaba da goyon bayan ku kuma tana ganin irin abubuwan da kuke na neman 'yanci, kuma a halin yanzu taimako yana nan tafe zuwa gare ku. A cikin wani saƙo wanda shugaban ya wallafa a shafinsa na Truth Media X, Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka na goyon bayan masu neman 'yanci a ƙasar Iran, sannan ya wallafa cewa taimako yana nan isowa zuwa gare su. Idan rahoton namu ya tsallaka zuwa ƙasar Japan kuwa, an bayyana cewa gwamnatin ƙasar Japan ta shiga wani mataki na shiga tsakani akan al'amarin da ke faruwa a rikicin Gaza, inda aka jiyo fadan mulki ta ƙasar da ke Tokyo ta ayyana cewa za ta ƙara duba tsaurara matakan shiga ƙasar ta na biza ga wanda suka kasance 'yan ƙasar Isra'ila, sakamakon mai da martani akan abin da ta kira mummunan yanayin ta'azzara na yanayin jin kai a yankin na Gaza. Jami'an na Japan sun bayyana cewa a halin yanzu suna bin al'amuran diflomasiyya game da abubuwan da suke faruwa, amma sun bayyana cewa nan gaba akwai yiwuwar ɗaukan tsauraran matakai a kan ƙasar biyo bayan abin da suka kira mummunan al'amari na yanayin jin kai, inda suka kira akan cewa a ba da dama ga harkokin jin kai, ma'ana a buɗe hanyoyin shigar da kayayyakin jin kai tare da sassauta rikicin da yake gudana a yankin. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ci gaba da zauna da al'ummarmu lafiya a faɗin duniya. Amin summa amin.